27. Murmushi Abi ya kana ya ce, Aisha, aljani bai isa ya yanke wa bawa rahamar Allah ba, domin aure rahama ce ta Allah, sai dai a halin yanzu shu'umin mutum ma ya fi na aljani illa. Ni kuma, na fi tunanin an yi garkuwa ne da ita domin a cimma wata manufa. Don haka na bar wa Allah komai, Rabbi ya kunyata duk wanda ya yi min haka. Yana faɗa ya juya ya fice. Da gudu Mamsi ta nufi toilet, gudawa take kamar ruwa tana yarfa zufa. Duk ɗimbin kuɗin da ta kashe kafin a yi wannan aikin yanzu shikenan har sun karya. Mai yasa daga ta aiki ya fara tasiri sai sun karya shi? Kifa kanta ta a jikin bangon bayan tana sakin kuka. Kafin ta wanke fuska ta shafa fauda ta fita falo. Abincin ta haɗa wa Abbi ta jera a dining. Shi ko Abbi waya ya ma Aliyu ya ce mai su zo da Inna yanzu. Ce mai ya ai ya taho gida. Umarni ya ba su akan ya koma ya zo da ita. Kai har ma ƙannen shi Yakumbo, Safiya da Amina su zo tare. Kana ya katse wayar. Yana kuma kiran Baffa Hamza da Aminu. Kana ya kira Fahad da Ruƙayya ya ce su zo gida. To kowa ya ji kiran Abba sai gaban shi ya faɗi. Shi ko sallah yana zaman jiran zuwansu domin ai wadda za a yi kusan awa guda yaranta suka dawo daga makaranta. Wanda babu jimawa Baffa Hamza da Aminu suka ƙaraso. Suka yi mai waya. Fitowa ya masu iso har falon shi. Ba su jima ba Fahad da Ruƙayya suka shigo su ma. Su Aliyu ne ƙarshen zuwa waɗanda suka taho daga Dukku. Yana yin fakin suka firfito, matarsa ya ja suka yi saman su. Wanka suka yi a tare yana jagula ta, kana suka yi alwala suka yi sallar la'asar. Duk da lokaci ma ya ƙure. Kaya masu kyau suka saka sannan ya kama hannunta. Suka sauka ƙasa ɓangaren Abbi. Da ƙyar ya sakar mata hannu suka ƙarasa falon. A ƙasa Faltum ta zauna ganin gaba ɗaya 'yan uwan mahaifin Aliyu ne a falon. Sai da Abbi ya ƙaraso sannan ya yi wa Mamsi waya. Ta zo falon ta tare da yaranta. Jiki na rawa ta fito tare da nufar ɗakin 'yan matan. Suna ta barci yaran hutu. Ta tashe su suna tura baki suka nufo falon Abbi. Jikin Mamsi ne ya hau rawa da ta ga su Inna a zaune. Amma tunawa da larurar matar Ali ya sa ta saki ranta tana tunanin ko wani mitin za a yi a kan matsalar. Sai da ta gaisar da su kaf sannan ta zauna. Gyaran murya Abbi ya yi tare da cewa, za ku ga duk na kira ku ba tare da neman izinin ku ba, don Allah ku gafarce ni. Kana ya ci gaba, wannan taron ba na kowa ba ne face naki Asiya. Ina son ki duba girman Allah ki gaya min mai na taɓa yi miki na sharri a rayuwa ko na zaman aure tare da yaranki. Cikin rawar baki ta ce, Alhaji babu abin da ka taɓa yi min na sharri sai ma tarin alkhairai da ka min a rayuwa. Ka aure ni ka ɗauki nauyina da na yarana tare da na ƙanwata da ƙanina da mahaifiyata. Alhaji babu abin da ka rage ni da shi a duniya. Murmushi Abbi ya yi. To alhamdulillahi. Ta Bahaushe da ya ce da kai cuta gara kai a cuce ka. Asiya mai ɗana ya tare miki, mai nima na tare miki, mai surukata ta tare miki. Da na tsinci kina wasu maganganu a ɗazu waɗanda suka jefa ni cikin tashin hankali. Ni kuma Alhaji, wallahi ban yi wasu maganganu ba, lafiya lau muke tare da kai. Murmushi ya kafin ya tashi da kansa ya saita wayar shi da tibin da ke bangon falon ya kamo bidiyon Mamsi na ɗazu. Maganganun shi ita da Hajiya Sala, wanda kowa na wajen mamaki yake hatta 'ya'yan da ta haifa ma. Inna kuwa kuka ta saka tana cewa wannan rayuwa mutum mugun icce ne. Sai da bidiyon ya ƙare duka sannan Abu ya jiyo yana share hawayen shi. Asiya ki je na sake ki saki ɗaya, Allah ya saka min dukkan abin da kika yi min. Kuka ta saki tana rarrafowa gaban shi tare da zama a tsakiyar falon. Rana zafi inuwa ƙuna, rana dubu kuma ta ɓarawo. Na cuci kaina, son zuciya ya kai ni ya baro ni. Na cutar da 'yar da ma bata ji ba bata gani ba. Tabbas, inda baka nuna wannan bidiyon ba da na ƙaryata Alhaji. Amma yaya zan yi, asiri na ya tonu. Baƙin ciki da hassadar ban haihu da kai bai sa na yanke shawarar yi wa Aliyu asiri. Yana bibiyar matan banza yana lalata da su. Na kuma ɗauke mai hankali akan yin aure. Domin na lalata mai rayuwa, baƙin cikin sai ya kashe ka. Ni ne wa matar shi turan iska wanda ya ƙi barin sai ya kusance ta. Ko da ya kusance ta sai waɗannan iskan suka bazo mata da ƙuraje a jikinta. Domin su ruɓa mata jiki su sa ya ƙyamace ta. Daga ƙarshe ma ya sake ta ko ta mutu.
Daga lokacin zan ƙara ɗauke mai hankali daga aure, saboda kullum lissafi na su mutu na ci dukiyarsu. Ta faɗa tana kuka. Kai co Momi, kin cuce mu, kin cuci kanki. Don wallahi yadda na saba da rayuwar gidan nan ba zan iya zaman gidanku ba. Don haka yadda nake da jiki mai kyau fita zan yi bariki na nemi kuɗi, cewar Afra 'yarta. Cikin kuka da kaicen rayuwa ta ce, "Don Allah Afra, kar ki bi maza, ki bari na ji da wannan bala'in, ba na son rayuwarku ta ruguje." Ta faɗa tana kuka. Ai ba ki ga komai ba Momi, ni ma ba zan zauna da ke ba wallahi, duniya zan shiga. Hanan ta faɗa tana tashi daga wajen tana kuka. Duk yadda Abi ya kai da zuciya, amma wannan ƙudura ta Allah da ya nuna yanzu ya sa yake ta faman kiran yaran. Akan shi zai ci gaba da ba su kulawa har su yi aure. Amma ina, sun ƙi dawowa. Tuni ma sun fice daga falon. Me saura daga Mamsi sai Hamda. Kin ga Allah ko Asiya, kin so cutar da ɗan wani, a take Allah ya nuna akan naki 'ya'yan. Waɗanda ba su ɗauki ƙaddarar abin da ya same su ba. Za su shiga duniya wanda komai suka yi kina da kamasho. Domin kin tarwatsa musu rayuwa. Tabbas wani hisabin tun a duniya Allah ke nunawa. Kin kanainaye komi na gidan nan. Ke ce mai iko da komai, ke ce mai izza da taƙama da ƙin dangin miji. Ƙiri-ƙiri, Ruƙayya da Fahad ba sa sakewa. Sabida ba gidan ubansu ba ne, komai Babayo zai wa nashi idon kina kai. To ke ma yau sai kin bar gidan, gayyar tsiya, wannan ya zama darasi a kanki da duk masu hali irin naki, da masu son koyar hali irin naki. Inna ta faɗa. Kowa sai ya fara faɗin albarkacin bakin shi a falon. Shi ko Aliyu babu abin da yake sai godiya ga Ubangijinsa, ya ma kasa furta komai. Wadda ya ɗauka da daraja ita ce da tikitin jefa shi a cikin wannan halin da ya faɗa a baya. Lalle mugu bai da kama, kuma wannan lamari ya ƙara mai darasi a cikin rayuwarsa, kuma tabbas asiri gaskiya ne. Faltun kuka kawai take na tausayin kanta da namijinta. Wannan rayuwa har ina? Ita mai ta taka wa matar nan har za ta yi mata wannan sakayyar daga zuwanta gidan. Daman tun da ta rungume ta ta ji sauyi a tare da ita. Haka Mamsi ta miƙe tana rangaji ta fita. Ita da damar shari'a da ke haka nan ina da damar maka ki a kotu domin akwai shaida hannuna. Amma ba zan yi hakan ba, ki je na barki da saukowar rana da faɗuwarta. Allah ya isa. Abbi ya faɗa tare da shigewa ɗakinsa. A taƙaice dai a nan su Inna suka yi sallar magariba, suna ta tattauna wannan lamari. Kafin bayan ta Fahad ya ɗebe su ya kai su gida. Falton kuwa da ƙyar ta shawo kan Aliyu a ɗaki, domin da ya ce sai ya ƙarar Mamsi na cutar mai da mata da ta yi. Sai da ta tabbatar ya dawo daidai sannan ta wuce kicin ta zauna ta yi musu tuwo mai rai da lafiya. Sai da aka yi isha'i kafin ta shirya kanta tsaf kana ta ɗauka ta sauka ƙasa ɓangaren Abbi. Yana zaune yana tunanin cin amanar Mamsi ya ji sallamar Faltum, wadda ta zauna tana ta kwantar mai da hankalin shi tare da bashi misali akan haƙuri da kawar da abu a zuciya. A gabanta ya ci tuwon sosai yana saka mata albarka. Ta jima a wajen Abbi sannan ta yi mai sallama ta nufi saman su. Abinci suka ci tare da yin sallar isha'i sannan suka wuce gado. A daren sai da Aliyu ya huce haushin Mamsi akan Faltum sannan ya sarara mata. Tsayin sati Aliyu yana angwancewa da Faltum kafin ya koma ofis. A cikin satin kuma aka kai kayan lefen Fahad aka kuma kawo na Ruƙayya. Hidimar biki aka fara abinka da masu naira. Cikin sati 2 aka soma shagalin bikinsu. Su Fahad a can dukka wanda bikin ya samu halartar maman Faltum tare da Asiya da Umma Rahama. Sai nan nan Inna take da su har aka yi biki aka kammala lafiya. Fahad ya tare shi ma a gidan Abi a fat ɗin shi na gida da matar shi Ummi, ita kuma Ruƙayya a nan Habu Hashim aka kai ta. Bayan kwana ɗaya da biki su maman Faltum suka koma gida. Faltum har da kukanta. Haka suka rabu da mahaifan nata. Kawo Ummi ya sa Faltum jin daɗi domin sun haɗa kansu. Kullum Aliyu yana nanaƙe da Faltum, cikin wannan ƙadamin ta samu ciki. Lokacin da take laulayi kuma Aliyu ya tafi Indiya, don an mai waya mamma babu lafiya. Dole ta sa Inna ta dawo tana kula da Faltum, wanda Abba da Ali suka ɗauki son duniya suka ɗora wa cikin nan. Zuwan Ali Indiya da kwana 2, mamma rai yayi halinsa. Sosai ya shiga tashin hankali. Kullum suna waya da Faltum har sai da mamma ta kwana 10 da rasuwa sannan ya dawo Najeriya. Ko da ya dawo ma bai samu zama ba, sai da suka tabbatar da cikar muradinsu.
Domin tsayin daka Inna da Aliyu suka yi wajen ganin Abi ya mallaki Mamar Faltum a matsayin matar shi, wadda sai da aka kai ruwa rana Mama ta yarda. Sai satin da aka ɗaura auren Faltum ta ji wajen Ummi matar Fahad, domin Ali bai gaya mata ba. Kunya ta yi ta ji. Ko da ya zo da ta tare shi da zancen basarwa ya yi. To Allah cikin ikonsa sati guda da ɗaurin auren Mama ta tare gidan Abbi, amma a ɓangarensa. Asiya da Khalifa kuwa Baba Hassan ya ce su yi zamansu a wajensa, sana zuwa hutu. Zuwan Mama ya faranta wa Faltum rai, domin sosai Mama ke kulawa da ita da abin da ke cikinta. Hakanan ta kawo sauyi a cikin rayuwar gidan, domin Mama nagartacciya ce. Aliyu ya ɗauki Mama tamkar uwa a gare shi, hakanan Fahad da matar shi Ummi. Ita kuwa Mamsi, tun da ta bar gidan Abi ta koma gidansu rayuwa ta sauya mata. Ƙunci ta shiga na rashin 'ya'yanta biyu waɗanda bata sake gani ba tun ranar da ta bar gidan Abi. Cikin wannan halin auren ƙanwarta ya mutu ta dawo gida da yaranta. Ɗan abin da Mamsi ta zo da shi ya ƙare a abinci. Sai fa zama ya ƙi daɗi, a cikin haka Allah ya yi wa babarta rasuwa. Bayan rasuwar gida ya kacame, rabon gado aka yi musu ƙaninsu ya ci rabin gida. Su kuma ita da ƙanwarta suka ci rabi. Kullum faɗa kamar za su kashe kansu. Ga talauci da babu. Ganin hakan ya sa Mamsi ta sayar da ɓangaren ta ta nufi gidan Hajiya Sala, wacce tun bayan dawowarta gida da sati guda ta je gidanta. Akan ta ba ta taimako ta yi mata ta kore ta, har da ce mata yanzu tun da ba ta da shi kada ta kuma raɓar ta. To shi ne ba ta sake neman Hajiya Sale ɗin ba, sai wannan karon. Ko da ta je gidan Sale ta tarar da mummunan labari. Domin Hajiya Sale dai ta rasu ta hanyar wuta da ta dinga cin jikinta wadda ba a san musabbabin gobarar ba. Kuka Mamsi ta sa har da ‘yarta na share mata hawaye. Dama Mamsi ba fulanin kuɗinta gaba ɗaya a gidan malamai suke ƙarewa. Sabida ta riga da ta sa a ranta burinta zai cika. Ta samu dukiya shi ya sa ba ta tsaya siyan kadara ba. Ba madafa haka ta koma wajen ƙanwarta, wacce ta yi mata korar kare, haka zalika shi ma ƙanin nata. Daga ƙarshe dai a layi Mamsi take kwana tare da ‘yarta kamar mahaukaciya. Gwara ma Hamda ita tana ɗan dannan uwar tata wajen yi mata nasiha. Ta yanshan ta shiga, sabuwar jarabta ya sa ƙwaƙwalwar Mamsi taɓuwa. Cikin kwanan da suke a layi wani gardin ya biyo dare ya maka wa Hamda fyaɗe, wanda jini ya kece kamar an yanka rago. Da taimakon al'ummar anguwa aka kai ta asibiti. Kafin a kai ma rai ya yi halin shi. Ganin wannan tashin hankali ya sa Mamsi faɗuwa. Ko da aka ɗaga ta ɓarin jikinta ya taɓu. Nan da nan magana ta cika gari, kafin ka ce kwabo 'yan jarida sun fara yaɗawa a gidajen TV da rediyo. Ɗaukar ta aka yi zuwa asibiti mafi kusa, ita kuma Hamda aka suturta ta zuwa makwancinta. Babu mai kula da Mamsi domin 'yan uwanta sun ƙi zuwa. Cikin haka Allah ya jeho su Hanan asibitin lokacin Afra ta yi ciki za su zubar. Shi ne jini ya ɓalle mata, ana ta neman taimakon jini. Hanan ta fito kiran dakta ta ci karo da mahaifiyarsu kwance a gadon asibiti. Komawar da za ta yi don ganin halin da Afra ke ciki rai ya yi halinsa. Afra ta amsa kiran mahaliccinta a garin zubar da cikin shege da ta ɗauko a yawon bariki. Wanda suka kama ɗaki tare da ƙanwarta Hanan suna neman maza, gaba ɗaya sun manta da rayuwar uwarsu. Sosai Hanan ta yi kuka, haka aka tattara ma'aikatan asibitin aka yi wa Afra sutura ita ma. Ganin wannan yanayin ya sa Hanan ta haƙura da komawa barikin tasu ta zauna tana kula da Mamsi. Amma duk da haka sai ta fita ta kwanta da namiji take samun kuɗin abinci da na magani. Cikin wata 2 rayuwa ta sauya musu, komai ya lalace. Lallai ka shuka mai kyau ka ga da kyau. Daga wajen su Faltum kuwa rigima ake a tsakanin Ali da Faltum, wadda tun da ta ga Mamsi a TV tare da labarin fyaɗen da aka yi ma Hamda ya sa take ta kuka. Tana roƙonsa da ya yi wani abu a kai. Ce mata ya shi babu ruwan shi. Daman duk abin da kai shi za ka girba. Sai da ya ga ta ƙi ci ta ƙi sha sannan ya ɗauke ta suka je asibitin. Duk rashin imaninka, ka ga yadda Allah ya yi da Mamsi sai kai kuka. Don haka Faltum ta yi ta kuka, sai da ya mata barazanar da wallahi in ta ci gaba da kuka zai fasa abin da ya yi niyya. Sannan ta haƙura. Taransa ya sama musu zuwa asibitinsa.
Taimakon gaggawa ya sa aka bata, wanda ta riƙo hannunsa tana neman yafiyar shi. Lokacin da zai bar asibitin, tana ba shi amanar Hanan. Ƙwalla ya share yana cewa ya yafe mata. Kafin ya ɗauki Faltum da Hanan su yi gida, bai sha wahalar fahimtar da Abbi ba wajen nuna mai taimakon da ya ba wa Mamsi. Kuma Abbi ya amince, har ya miƙa wa Mama Hanan tare da bata amanarta. Rama cuta ga alkhairi halal ne. Wannan dare ma sosai Faltum ta shayar da Aliyu madarar soyayya. Washe gari suka haɗa kansu har Ummi suka yi asibiti. Ko a nan ɗin ma har Abbi da Faltum Mamsi ta haɗa tana neman yafiyarsu. Kafin su bar asibitin rai ya yi halin shi. Sosai Hanan take kuka, sai da Faltum ta yi ta rarrashinta a gidan Abbi aka sallace ta aka kai ta gidanta na gaskiya. Ƙanwarta ta zo, ƙaninta ma haka. Don sai da aka yi addu'ar uku suka bar gidan. Inna ta so ta yi faɗa da ta ji Abbi ya ɗauki Hanan, amma da ta ji wa'azi ta bar komi wajen Allah, makaranta Hanan ta koma. Cikin amincin Allah lecture ɗinsu ya ce yana son ta. Rasuwar Mamsi da wata ɗaya aka yi bikin Hanan ta tare gidan mijinta. Bikin kuma da kwana 2 mijin ya koro ta domin bai same ta budurwa ba. Direct wajen Aliyu ta nufa tana kuka tana shaida mai. Faɗa ya mata sosai, ko Faltum bai gaya mawa ba, haka ya saka ta a gaba. Ya je wajen mijin suka yi maganganu har ya haƙura ta koma ɗakinta. Kwanci tashi babu ya wajen Allah, bayan wata 9 Faltum ta haifi yaranta 'yan biyu, mace da namiji. An yi shagali sosai a wannan suna, yara sun ci suna Hassan da Husaina, Afnan da Affan. Bayan wasu shekaru, abubuwa masu daɗi da marasa daɗi sun faru. Masu daɗin su ne, auren 'ya'yan Baba Hassan. Khalifa ma ya yi aure, yana gidansu na Borno da matarsa Asiya. Asiya ma ta yi aure bayan Tekandi, matar Fahad tare da Rukayya sun haihu. Hanan ma ta haihu. Daga cikin marasa daɗin su ne rasuwar Inna tare da kakan Aliyu na Indiya, wanda har Mama da Faltum sai da suka je gaisuwa Indiya. Soyayya mai tsafta Aliyu da Faltum suke gudanarwa. Har yanzu yaransu biyu waɗanda suke makaranta. Faltum ta shaida ta yi dacen miji na gari mai son ta. Aliyu ya yi na'am da Faltum a cikin rayuwar shi, ya kuma ba ta makullin zuciyarsa. Ya shaida baƙar fata ma kala ce mai daraja. Soyayya suke yi cikin tattalin junansu. To, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji? Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi, abin sai wanda ya je. Kai kai ke ban gane ba. Mu da ba mu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Don duk inda na ga kin fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau. Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya. Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka? Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je. To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka domin ko ni ma ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago. Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ne. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu, wato Almas, suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Shu ƙawata suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan, abin sai kin je sannan za ki tabbatar. Ai kuwa idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba? Ƙwarai kuwa ƙawata, ai sai ma kin je sannan za ki tabbatar da lallai siyan nagari mai da kuɗi gida. To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba. Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, Shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba. Suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban. Suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani, bari na tafi saboda rana tana ƙara yi. Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gore!